Ba. Ina mamakin wanda yake dangana ga waɗannan shehunan na mai dinga wasa da sallah. Wallahi ina mamaki. Wallahi in dai ka zauna da su za ga su basu da wani abu mai muhimmanci da suka riƙe kamar sallah. Ba za ga wasa da sallah a gurinsu ba, amma ga mutum yana dangana cewa shi almajirinsu ne, kaga yana wasa da sallah, wannan bai san su ba ne. Yawwa, bai san Shehu ba ne, bai san Shehu Ibrahim ba, bai san kuma almajiransa ba ne. Wajen sallah ba sa sassautawa, riko da sallah, kula da sallah. Ga nan wajen muna yin zancen da Malam Mansur, da nan zawiya muna yara, mai rariya Allah ji kansa, yana can rumfarsa, yana Malam Mansur mai rariya, na ce in yana rumfa yana yin sana'arsa ta yin rariya, shehu kuma yana zaune, su Malam Abu duk da tijan namu suna zaune. Lokacin sallah yana shigowa, ko da ya ɗaga guduma yana duba agogo, to ba zai kai saran nan ba, zai ajiye, sai a shiga gida. To nan za ga duk dattijan suna shiga, shi ma sai a shiga gida, sai a yi alula kawai, sai ga ana fitowa kawai, za ga an sallah, sai a zo masallaci nan a zauna. Daga nan kuma komai an dakatar da yinsa. Tun da muka dasu shehu nan yana daga cin abin da na ga shehu baya rabuwa da shi agogo, amma da na tsane tunani sai na ga shehu ya riƙe agogo ba don kuma don lokacin sallah. Lokacin sallah yana kusa, za ga agogon nan za a yi ta dubawa. Lokacin yana shiga za a je za a gabatar da ita. Ga yanzu shehu nan, shehi ko tafiya zai yi, kai ka sani muna yara da buta yake tafiya. Ko nan kamar kura zai je, akwai buta ta alula irin ta mutan da za a ɗauko ya ajiye ta a gaban mota. Nan fa da kura ai za ka samu, a'a, sai an tafi da buta saboda sallah. Ko da lokacin sallah zai a hanya sai a ɗauko butan nan alula tana gabansu, butan nan duk inda zai je a mota to da buta a gabansa. Ko wani zubin ya cikin unguwa ce kusa, sai an ɗauko buta an ajiye a gaba kawai saboda an dinga duba abu saboda sallah. To kun jefe da shugabannin na muske, to a ina almajiransu suka samu kuma rauni a cikin sallah? Haka fa kun da almajiran Shehu Ibrahim din suke, kuma shi shehun shi ma haka yake, a nan suka dosana. Kula da addini ba wasa, wurin sha'anin shari'a ba wasa, haka za ka same su. Kuma wannan shine hakikanin ma'arfa din. Yawwa, yasa kullum nake faɗa, nake cewa daga cikin soyayya, in kana soyayya to duk abin da kake so, to duk abin da aka dangana shi da masoyinka sai ka ji kana son wannan abin. To daga cikin mafi mahimmanci daga cikin kayan da manzon Allah ya zo da shi, sallah. Sai da manzon Allah ya tafi har fadar Allah ya je karɓo sallah. Wannan shine babban sirrin da aka zo mana da shi da aka yi Isra'i da Mi'raji, da kullum muke ta faɗarsa, muke rudewa irin abin da ya afku a cikin mi'rajin, fa'auha ila abdihi ma auha, irin su tadalli da aka yi a ciki. To idan mun faɗi wannan, mu faɗi kuma me aka ba manzon Allah daga ciki, sallah. Sallah ya zo mana da ita. Sallan nan tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce in ma baka tsaya da yinta a cikin jam'i ba, fa yinta ba, ko kana yinta in ba a cikin jam'i ba, ya ce to baka zama almajirinsa ba na hakika. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Ko kana yi in ba a cikin jam'i ba kana wasa da ita, to kai ba za ka zama cikin almajiransa ba. To kuma na faɗa ko a tafiyan nan da ne na faɗa wani gari, nake cewa haka za ga duk shugaban. Yanzu ka duba Shehu Ɗahir Bauchi, Allah ya ƙara man lafiya, ga girma ya cin masa shehu, Allah ya ƙara man lafiya, amma a haka koyo da asuba ya fito sallah. Haka za a ɗauko shi a cikin ita wannan kujerar, za a fito da shi, sai ya fito sallah, haka ya mai da shi. To a ina su muridai ne yanzu suka samu kuma a dinga wasa da sallah? Koyo ya fito sallah asuba shekara wajen 100. Koyo wanda in bai fito ba babu komai, an kai lokacin da za a zauna a huta, komai a yi a gida, amma sai ya fito sallah. Ka gani?
Allah mu dinga kula. Nan Shehu Tijjani Sise me ya gaya mana? Ya ce da Shehu da ya zo mana ta'aziyya, ya ce Shehu yana asibiti sanda zai koma zuwa ga Allah, ya ce ga Shehu ana cikin halin rashin lafiya, amma in lokacin sallah ya sai Shehu ya dinga isharar cewa a kawo masa abin alola ko taimama, sai ya gabatar da sallah a cikin halin gashi ana cikin halin rashin lafiya. Ko nan Shehu mu radiyallahu ta'ala anhu muna asibiti da zai koma ga Allah, ga jiki nauyi, jiki yau nauyi, amma da magariba ta yi ga sai da ya miƙe. Yana kan gadon asibitin muka kama shi ya miƙe, sai da ya gabatar da magaribarsa, yana yayi isha, sannan ya tankwashe kafa kuma ya wazifa. A daren da za a koma zuwa ga Allah bisa ɗan 'yan awoyi kaɗan ba, ana cikin halin ciwo. Wanda na sha ga yan uwa in ce Shehu duk rashin lafiyar da yi, in lokacin sallah ya zaka ce ya samu lafiya saboda kula da sallah. Yanzu sanda za a kai shi asibiti wanda ka san ne koma zuwa ga Allah ba nan muna nan ya ce ku fito ku buɗe wazifa a daren na tafi asibiti, muna gama wazifa, to ya ce mun yi wazifa in tsaya sai na isa zan shiga. Muna gama wazifa na cewa mun tari je ga jikin shehi, da ya je zuwa ya ce ai shehi ya warware, haka ya ce mu. To ni kuma na san da ciwon, na san al'adar shi, duk ciwon da yake saboda himma in lokacin sallah ya sai ya warke. Kuma ba warkewa ake ba kawai, in lokacin sallah ya za duk abin da ake ji sai an tashi an gabatar da sallah. Ya yi cuka da yawa a harawa, amma in lokacin sallah yi sai an tashi an yi alola, sai dai yana yin sallah kaga kuma jikin ya koma. Ka ji yadda suke kula da sallah. Amma sai ga mutum yana jingina gare su, ko kuma idan ganin ai kaza ko wani hijabi, shirme dai, shirme dai. Har mutum ya ce wai an ɗauke masa, wanda ya faɗa aka ce wani ya ɗauke masa sallah kafirci ne, ya kafirta. Ya ce wani ya ɗauke masa sallah shi ba zai ba.